أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana kuma ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah kuma ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka gani yanzu na samu nutsuwa saboda an tashi yara daga karatu, na sallami baki. To da haka yanzu za mu koma kan topic ɗin da muka fara tattaunawa a kansa ɗazu. ‘Yan uwa ahli sunna, kira zuwa gare ku kuma nusarwa zuwa gare ku da mu fahimci irin salo na masu alaman munafunci, irin salo na jemagu, irin salo na wanda ba sa so a karantar da addinin musulunci. Shine duk lokacin da wata ƙadiyya ta taso za a gane wanda ke kan ɓata da wanda yake kan shari'a. To amfanin irin wannan munafukai marasa gaskiya shine ƙaƙa za su karkatar da al'umma zuwa ga wani abu daban. A misali, ai ƙadiyyar da ake tattaunawa a yanzu ƙadiyyar mai raƙumi ce. Shine Nazifi Alƙarmawi ya ce in an ga raƙumi wai wa iyazu billahi wai annabi aka gani. To wannan ƙadiyyar ita ce hadisu ahlin ai. To amma saboda salo na munafunci, saboda salo na ƙin gaskiya, sai kuma gashi Nura Khalid a maimakon yayi magana akan cewa wannan mai raƙumi ya ci mutuncin manzon Allah, wannan mai raƙumi ya zagi manzon Allah, wannan mai raƙumi ya yi rashin tarbiyya wa annabi sallallahu alaihi wasallam da har ya siffanta shi da wani abu daga cikin dabbobi. Amma saboda alama na munafunci sai ya jefo wata magana wacce shi ba tambayarsa aka yi game da ita ba, ba kuma karantarwa yake ya zo kan wata gaba yake magana akan soyayyar annabi ba. Wato don ku gane wannan salo ne na maƙiya gaskiya, salo ne na munafukai. Dukkanin wani abu in ya shafi muminai to zaka ga suna yaɗa wannan abu, suna kambama wannan abin, suna ƙara fito da wannan abin saboda a zargi muminai. Amma in ya shafi waɗanda ba muminai ba, halin munafukai sai ka ji sun yi tsit, sun yi shiru, ba za su ƙara yayata wannan abin ba saboda kada a hango aibin wa'ancan. Na yi imani da Allah, Nura Khalid da Prof Ibrahim Makari da a ce wani ahli sunna ne ya ce in an ga raƙumi annabi aka gani, wallahi da tuni sun yi magana, da tuni sun kambama abin sun ce ya yi ɓatanci wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da tuni sun yi. Amma sai gashi yanzu sun yi shiru. Shi Nura Khalid sai ya bi wata hanya ta munafukai saboda ya karkatar da hankalin al'umma a daina tattaunawa kan wannan barna da Alƙarmawi yayi, sai ya jefo wata magana wa ahli sunna saboda nufin su tafi bashi amsa, al'umma su manta da ƙadiyyar mai raƙumi. To kifi yana ganin ka mai jar koma, muna kallon ka duk wani salo irin na munafukai mun san shi. Shi yasa ƴan uwa, Prof Ibrahim Makari akwai alamar tambaya game da shi. Yana cewa in ƙadiyya ne na karatu, in yana so ya tofa albarkacin bakinsa akai sai ce wai an turo masa. Idan lamari ya shafi karatu ne sai ce wani ɗan uwansa ko wani yayansa ya turo masa wani kilif. To da Allah wannan ɗan uwan naka baya kishin Annabi Muhammadu ne?
Da har bai turo ma zancen raƙumi na cewa in an ga raƙumi annabi aka gani ba na Alkarmawi, shi wannan ɗan uwan naka da baya da yake turo ma, me yasa bai turo ma na mai raƙumi ba? Su waɗannan waɗanda suke turo ma, me yasa ba su turo ma wannan zagi da Alkarmawi yayi wa Annabi Muhammadu ba? Ni dai na san wannan batu ne na ƙarya. Tare da girmamawa, wannan batu ne na ƙarya. Kai ne kake zuwa ka gani, amma saboda ka karkatar da hankalin mutane sai ka ce an turo ma. Kuma saboda Allah ya bayyana gaskiya, sai gashi wata 'yan nanaye, wata 'yan Kannywood wacce take yawo na fina-finai, sai ta dawo kuma ta zama sayyada. Sai gashi ta zo wucewa ta je Abuja, ta gifta ta hanyar da Prof Ibrahim Makari ya gifta. Sai gashi Prof Ibrahim Makari yana ce mata, ke ba ke nake gani a social media ba, amma kuma in batu ne na addini kai baka gani, tura ma ake. To dan Allah yanzu da ka ringa ganin 'yan nanaye da kanka da kuma a ringa tura ma abubuwa na addini a ce gashi an ce abu kaza ana so ka ce kaza, da Allah wanne ne ya dace da matsayinka dan Allah? Shi yasa lokacin da mai shi yayi ƙoƙari ya ƙarya saboda ya kare kansa ko ya tabbatar da wani abu, a lokacin kuma Allah ke haskawa masu tunani masu hankali su gane cewa wannan batu batu ne na ƙarya. Yanzu gashi ɗan nanaye ta zo wucewa ta kusa da kai Prof Ibrahim Makari, wacce ta gama fina-finai na Kannywood sannan ta fito a sayyada. Sai gashi kana cewa ke ba ke nake gani a social media ba, da kanka kake ganinta. Amma in batun ilimi ne, in qadiyya ce ta karatu, sai ka ce ai wani ya turo ma. To kaga a matsayinka na malami, a matsayinka na limami, kamata ya a ce sha'anin 'yan nanaye ne na su sayyada shine za a ringa turo ma, amma sha'anin karatu kai ya kamata ka je ka ringa gani da idanka kamar yadda ka ce kana ganinta, amma karatu sai ka ce turo ma akai. To tambaya a nan shine maganar Nazifi Alkarmawi da ya ce in an ga raƙumi wa iyazu billahi wai annabi aka gani. Masu turo ma ɗin nan ba su turo ma wannan maganar ba Prof? Nace masu turo ma ɗin ba su turo ma wannan maganar ta Alkarmawi ba? In ba su turo ma ba, na tabbata kana bi da kanka kana gani, to zaka ga wannan bayanin nawa. Da haka kaga jira muke yi ku fito ku yi al'umma bayani. Shin kai ma a wajenka Prof Ibrahim Makari in an ga raƙumin annabi aka gani? Idan kai shiru, to daman aqidar ɗan ɗariƙa ne cewa raƙumi abin da suka ɗauke shi in an gan shi wa iyazu billahi annabi aka gani. Kaga sai mu gane aqidar ku ne, saboda ba a shiru akan ɓata, ba a shiru akan ɓarna, musamman mafi muni abin da ya shafi Annabi Muhammadu. Ku yi tsit ku shiru, sai mu gane ƙarya kuke yi, ba san Annabi Muhammadu kuke ba, ba kishinsa kuke ba, ba kare shi kuke ba, kawai wani abu kuke yi na son zuciyarku. Amma duk mai kare Annabi Muhammadu ya ji an ce in an ga dabba raƙumi kenan an gan shi, wallahi sai ya ji ransa ya ɓaci. Wallahi yanda ya saba yin maganganu a wani gurare, wallahi sai ya yi magana a nan. Nan ne ma mafi cancanta, amma kaga shiru kake ji. Wannan abu da ya faru gaskiya ce ta bayyana ga mai neman gaskiya. Haka shi ma Nura Khalid, inda a ce ahli sunna ne, wallahi ya ce in an ga raƙumi annabi aka gani, da tuni Nura Khalid ya fito ya ce ya zagi annabi, da tuni Nura Khalid ya fito ya ce ya yi su'ul adabi wa janibin Annabi Muhammadu, inda ahli sunna ne. Amma da yake ɗan ɗariƙa ne yayi, kaga Nura Khalid yayi shiru. To wannan alama ce ta munafunci, alama ce ta ƙaryar kare addini, alama ce ta ƙaryar san Annabi Muhammadu. In dai da gaske ne ana san Annabi Muhammadu, yanda ka saba yin bayani ka yi sharhi akan waɗansu, to wannan ne mafi muni. Dole ne wajibinka ka fito ka yi bayani, Ka ce wannan zagin manzon Allah yayi, wannan sukan manzon Allah yayi, wannan rashin ladabi yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda son zuciya, saboda dattin zuciya, saboda ƙin gaskiya, saboda alama na munafunci, sai gashi ya jefo wata magana saboda ya kauda hankalin mutane ga waccan ƙadiyar ta mai raƙumi. To muna kallon ka, ƙadiyar mai raƙumi wallahi ba za mu daina yin ta ba. Kamar yadda kuka gan mu a ofishin sakataren gwamnati, kun ga hotunan mu, mun kai takarda, mun yi ƙorafi, ba mu yadda a ce in an ga raƙumi annabin mu aka gani ba, wanda kuma za mu bibiyi wannan abin daga baya, sai mun bibiya mun ji ina batun takaddanmu ya kwana. Muna da stamp, muna da alamomi cewa an karɓi wannan batu na mai raƙumi. Wato daga nan masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi za su gane gaskiya. Da waɗanda ma ba su gane ba suna da kyakkyawan niyya za su fahimci cewa waɗannan mutanen fa akwai alamar munafunci tattare da su. Waɗannan mutanen fa akwai alamar soyayya ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tattare da su. Dan ga wani daga cikin su ya ce in an ga raƙumi shi aka gani, amma sun ja bakin su sun yi shiru. Wanda da ahli sunna ne yayi wata magana wacce bata kai wannan muni ba, da tuni kaji suna tsoma baki, da tuni kaji suna kambamawa, da tuni kaji suna ya zagi manzon Allah. Amma saboda alama na munafunci gashi sun yi shiru, sun yi tsit. Sai ma gashi Nura Khalid yana so ya karkatar da hankalin mutane, sai ya jefo wata magana wacce shi ba tambayar sa fa aka yi ba fa, ba a tambaye shi ba suwaye masoya annabi, haka kawai saboda ya karkatar da hankalin al'umma zuwa ga wani abu daban, a manta da cin zarafin Annabi Muhammadu da shi Nazifi Alkarmawi yayi, shine sai ya jefo sufaye ne masoya annabi. Wanda hatta salon yanda ya faɗi wannan maganar, wallahi zaka san cewa har ga Allah a zuciyarsa ya san ƙarya yake, har ga Allah a zuciyarsa ya san ƙarya yake, har ga Allah a zuciyarsa ya san ƙarya yake, saboda ya ji shayin faɗin wannan maganar. Amma tunda ka ce su ne masoya Annabi Muhammadu, to ai mun san irin soyayyar da suke wa Annabi Muhammadu. Shine yawo a titi, maza da mata, a cakuɗa, a yi gwatso, a girgiza, a girgiza, a cakuɗa. Kaga balagaggiya, balagaggiya, kaga tana zuba ruwa a kanta, shaf ɗin jikinta yana bayyana, tana fitar da tsaraici. Wata mata ce a kwanta dan Muhammadu, wata mata ce a taɓa wa iyazu billahi, wata mata ya gwatso ta wannan. Wa'annan kake cewa su ne masoya Annabi Muhammadu, wallahi ba kai wa Annabi adalci ba. Wallahi summa tallahi ba kai wa Annabi Muhammadu adalci ba, wallahi ka ci amanar Annabi Muhammadu. Wa'annan masu siffofin nan su zaka kalla ka jingina wa Annabi Muhammadu, wallahi ka ci amanar Annabi Muhammadu. Wallahi ba kai wa Annabi Muhammadu adalci ba, wallahi da har ka jingina masa wa'annan kazamai, da har ka jingina masa wa'anda suke da wannan datti. Sai kuma gashi a cikin clip ɗin da ka faɗi wannan magana sai gashi kana kame kame, bayan ka tabbatar da cewa sufaye wai su ne suka fi kowa san Annabi Muhammadu. Sai kuma gashi gurin tantance suwaye ma sufayen ma gashi kana kame kame cewa wa'insu sun ce sufaye su ne kaza, wa'insu sun ce sufaye su ne kaza. Wato ma masoya annabin ma kai ba ka da tabbas suwaye su, ko kuma a'a ma'anar sunan da aka bashi me ke ɗauke da shi, me yake nufi. Kaga wannan kasancewa ba addini ba ne. Duk abin da zaka ji bashi da tabbas, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, to wannan abin kai ka san ba addini ba ne. Wanda kuma alama cewa ba addini ba ne ta bayyana. Dan haka za mu baka amsa ne a nan Nura Khalid, za kuma mu koma batun mai raƙumi da kake so ka mantar da mu. Wallahi da ahli sunna ne ya faɗi wannan maganan Nura Khalid, da tuni ka ce ya ci mutuncin annabi, da tuni ka ce ya zagi annabi, da tuni ka ce ya aibata annabi, da tuni ka ce ya yi ɓatanci wa annabi. Amma da yake ɗan ɗariƙa ne ya faɗi, sai ga su kayi shiru. Prof Ibrahim Makari shi ma ya yi shiru, wanda na tabbata Da iyayenku aka ce in an ga raƙumi su aka gani, kila da yanzu kuna kotu. Amma annabi ba shi da gatan da za ku yi magana har ku nuna rashin yaddarku da damuwarku da wannan maganar. Wa iyazu billahi, tur da irin wannan malinta. Allah kakka ba mu wannan ilimin wanda ba za mu kare annabi Muhammadu da shi ba. Allah ka raba mu da munafunci. Allah subhanahu wata'ala ka tabbatar da mu akan hanya ta gaskiya. Za in sa shi ku ji abin da yake cewa. Allah ya kyauta.
Akwai maganganu da yawa akan asalin maganan tasawuf, amma duk maganganun suna komawa akan cewa sufaye su ne waɗanda suke yin zuhudu mai yawan gaske, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce izhad fi dunya yuhibbuka nasu yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda nasi yuhibbuka nasu. Saboda haka mutanen da suke tsanani akan tsantseni akan duniya su ake kira sufaye. To duk maganganun da kake da shi na ahalus sunna akan sufaye, to ka je ka karanta da kyau a nitse, za ka ga asalin malaman ahalus sunna, asalin malaman ba 'yan taratsi ba, asalin malaman sun kasa sufaye zuwa kashi biyu. Akwai gulatu sufiya, akwai kuma sufiya. Waɗanda ba su wuce iyaka ba akwai su, akwai waɗanda suka yi shishigi. To duk maganganun da ake yin raddi a kai ɗin ana wa waɗanda suka yi shishigin ne. To kai kuma sai ka haɗe gaba ɗaya, wanda idan muka ɗauki, bari muku misali da abu ɗaya, kun ja ni zuwa ga wani abu dan ni bana son yi abu ba da bana kwai sai da zakara. Wato idan muka ɗauki abu misali ɗaya akan sufanci, to mu ɗauki Ibn Qayyim. Ka san dai in ba malaminsa Ibn Taymiyyah ba babu wanda ya kai shi magana akan sufanci ko? To ai yana da littattafai. Mu ɗauko littafin shi Madarikus Salikina.
Lalle ko madariku. Kai, ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi lalle ku ai madariku, sai dai ai madariku din. A ɗauko littafin Ibn al-Qayyim jama'a, Madarikus Salikina. In ji Nura Khalid, tsaya mu ji. A ɗauko littafin sa.
Fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Sai dai ai madariku din ai.
Ina jin mai girma sarkin Kano Sunusi ya sanya
Talqini fa ake masa. Talqini fa ake masa. Tsaya da Allah mu dan koma da Allah dan mu sa shi da Allah, tsaya mu koma, afwan da Allah.
Ba za
Ku ya haƙuri da Allah, ku ya haƙuri da Allah, tsaya mu koma, tsaya mu koma. Asalin inda ya fara maganar nake so mu je.
Akwai maganganu da yawa a ɗariƙa matsala ce, 'yan ɗariƙa 'yan wuta ne, wai sai ya ce wai maulidi shine ɗariƙa. Ba su da alaƙa ma ai. Kusancin su ɗaya ne kawai. Sufaye, 'yan ɗariƙa sufaye su suka fi, to abun ba daɗi a faɗa a kunnen ka, amma dole a faɗa haka. Su suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba yanda za ka yi haka, za ka haƙura kawai. Kuma sun ce suna bin ɗariƙar sufaye.
Kaji. Wai sufaye su ne suka fi kowa san manzon Allah. Haka ya ce. Yanda na faɗi wannan magana asali ƴan uwa, Nura Khalid ku fahimce shi sarai, wallahi ni na gama gane shi. Asali ya kawo wannan maganan ne saboda ya mantar da al'umman musulmai na Najeriya batun da Alkarmawi yayi cewa in an ga raƙumi annabi aka gani. Inda ahli sunna ne yayi wannan maganar da bai kawo wannan maganar ba, amma ya kawo asalin wannan maganar ne saboda ya karkatar da hankalin masoya annabi Muhammadu na cewa in an ga raƙumi shi aka gani da Nazifi Alkarmawi yayi, ya kai mu zuwa ga wani abu mu koma bashi amsa mu manta da abin da aka yi na ɓatanci wa annabi Muhammadu. Abin da yasa kawai yayi wannan maganar. Amma in ba haka ba, tambayar ka akai, wani ne ya ce ma su waye suka fi son manzon Allah? Karatu kake akan son manzon Allah?
Me ya gano ka? Me ya gano ka? Ba kai magana akan damuwarka da nuna rashin yadda da rashin amincewa ga cewa in an ga raƙumi annabi aka gani ba, wannan duk baka ji ba. Amma na ahli sunna kafi kowa ji. Wannan duk baka ji ba da kai da Prof Ibrahim Makari, amma kun fi kowa jin na ahli sunna. Ina alama ne na munafunci, alama ne na addinin ƙarya, alama ne na soyayyar manzon Allah na ƙarya, wanda duk masoyin manzon Allah in yaji an ce in an ga raƙumi ya san raƙumi dabba ne, in yaji an ce annabi aka gani wallahi sai ransa ya ɓaci, kuma wallahi sai yayi abin da yake gani shi zai iya yi akan wannan ƙadiyar. Amma munafiki sai ya shiru, munafiki sai ya uwa bai ji ba, munafiki sai ya tsit yanda ka san an kwarara ruwa akan suminti. To wayannan abubuwan da suke faruwa suna haskakawa al'umma masu son gaskiya su gane su waye malaman gaskiya, su waye masoya Annabi Muhammadu, su waye masu kishin Annabi Muhammadu, su wane ne kuma suke zama da siffa na munafukai tun a zamanin manzon Allah hannan. Mu koma yanzu maganar da yayi na cewa wai sufaye su ne wai masoya Annabi Muhammadu ko sun fi kowa san Annabi Muhammadu. To mu koma mu gani, ai akwai littafin da kun yarda da shi mun yarda da shi, shine wannan littafin Kitabu Shifa bi ta'arifu huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yayi fasali guda na alamar da za a gani ga mai shi a ce wannan masoyin Annabi Muhammadu ne. To wannan alamar shin a jikin ahli sunna take ko a jikin waɗanda kace sun fi kowa san Annabi Muhammadu ne? Kuma ya janyo hadisai shi Alqadi Iyad, kai maganarka ba aya ba hadisi ba zancen wani malami mu'tabari, kawai tusa kai akan kujera ka faɗi. Yan ɗariƙa kuma wawaye daga cikinsu sai suka ringa yaɗa maganarka suna jin daɗi cewa ai gashi ma ka faɗi. Kai ɗin in ka yabe mu mu aibu ne ma, saboda kai ɗin ba nagartacce ba ne. Wallahi in ka soki ahli sunna ne, wannan ke nuna cewa ahli sunna suna kan gaskiya, kai dai saboda ƙazantar da take tattare da kai. Wallahi da yaban ahli sunna kai sai na yi shakka game da ahli sunna. Wallahi da wani malami na sunna ka yaba, wallahi sai na yi shakka game da wannan malamin. Amma ka soki ahli sunna kai ɗin da kake ƙazami, wannan ke nuna ahli sunna su ne suke kan daidai, saboda kai ɗin mai datti ne, saboda kai ɗin ƙazami ne. Kamar yanda wani mawaƙi ke cewa idza atatka madhammati min naqisin fa hiya shahadatu li bi anni kamilun. Yace idza atatka madhannati, idan zargina ya zo maka, min naqisin daga tauyayye, ya ce fa hiya shahadatu li, wannan shaida ce gare ni bi annani kamilun, cewa ni ɗin cikakke ne. Idan wani ƙazami ya zarge ka, to wannan zargin da ƙazami zai yi ma shaida ce na cewa kai ɗin nagari ne. Idan wani karkatacce ya zarge ka, shaida ce gare ka cewa kai ɗin mutumin kirki ne. Idan wani mutumin banza ya soke ka, shaida ce kaiwa kai ɗin nagari ne. Idza atatka mazammati min naqisin fa hiya shahadatu li bi anni kamilun. Da haka in ka zargi ahli sunna, wannan ke nuna cewa ahli sunna su ne suke kan daidai. Haka in ka ci mutuncin ahli sunna, wannan ke nuna ahli sunna su ne suke kan daidai. Wallahi ka yabe su ma, mu ji yaban ahli sunna daga bakinka, wallahi ma ba za mu ji daɗi ba, dan ɗin kai ƙazami ne wanda ba inda ba ka shanshanawa. Kai ne ka shanshana kiristanci, kai ne ka shanshana shi'a, kai ne ka shanshana Kala Kato, kai ne ka shanshana kaza, kai ne ka shanshana kaza, kai ne ka shanshana kaza. Kai yanda kaga jemage haka kake. Shi yasa wallahi mu ji ma ka yabe mu, wallahi aibu ne gare mu. Mu ji ka soke mu, wallahi yabo ne gare mu. Kai dai Nura Khalid, mu ji ka yabi ahlus sunna, wallahi za mu ciji yatsa, za mu yi tunani mu ce kai ahlus sunnan nan ba sa kan daidai. Tunda ai kiristanci ma kana ma yaban kiristoci ai.
Duk mutumin da zai yabi kiristoci musulmi, kai ka san cewa ai ba nagari ba ne. Duk mutumin da zai yabi arna, kai ka san cewa ba nagari ba ne. Eh, saboda sabawa Allah yake cikin wannan da'awa, saboda ba akan manhajin annabta yake ba. Dukkanin wanda zai yi irin wannan abin da kake, to wallahi ya kauce wa hanya. Shi yasa mu ji ma ka soke mu, wallahi yabo ne. Shi yasa mu koma mu gani, Alqadi Iyad yayi bayani akan suwaye masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mu ba za mu zo mu ce mu ba ne, amma yanda kai ka faɗi da molanka kitabun ra'asi, ba aya, ba hadisi, ba zancen malami, kawai ka ci ka ƙoshi, wanda duk duniya kai ka taɓa faɗin wannan kalmar, duk duniya, duk cikin duniya kai ne ka taɓa faɗin wannan kalmar, babu malamin da ya taɓa faɗin ta. An gane, Annabi Muhammadu bai faɗe ta ba, haka ma Allah bai faɗe ta ba, kai ne ka ci ka ƙoshi kai tusa akan kujera kace sufaye sun fi kowa san Annabi Muhammadu. Baka janyo aya ba, baka janyo hadisi ba, baka janyo zancen wani malami ba, kawai ci kai ka ƙoshi ka faɗi. To mu ba za mu ce mu mun fi kowa san Annabi Muhammadu ba, amma za mu karatu karatu ya haska, za mu karatu karatu ya nuna, za mu karatu karatu ya tantance wa al'umma. Wannan littafin Kitabu Shifa ne bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, littafi ne na Alqadi Iyad, wanda wannan littafin ne ba na 'yan izala ba ne, wannan littafin ba na wahabiyawa ba ne, wannan littafin ba namu ba ne, ballantana ka ce mun yi son kai. Mu koma cikin wannan littafi mai albarka mu ga wace alama ce za a gani tattare da kai a ce kai wannan masoyin Annabi Muhammadu ne, wace alama ce. Gashi cikin juz'i na biyu wannan littafi mai albarka na Kitabu Shifa na Alqadi Iyad, cikin juz'i na biyu shafi na 32, cikin alfasulur rabi'u fasali na huɗu, ya ce alamatu mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallam. Alqadi ya ce alamar san Annabi Muhammadu, alama ake gani a ce wannan yafi kowa san Annabi Muhammadu, ko a ce wannan masoyin Annabi Muhammadu ne. Gashi abin da Alqadi Iyad ya ce i'lam anna man ahabba shay'an, ya ce i'lam ka sani ya kai dan uwa, anna man ahabba shay'an, lalle duk wanda ya so wani abu asarahu zai fifita wannan abu da ya so, wa athara muwafaqatahu, zai kuma fifita dacewa da wannan abu da ya so. Masoyin Annabi Muhammadu shine zai fifita Annabi Muhammadu akan kowa. Masoyin Annabi Muhammadu shine zai fifita dacewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin komai, ba dacewa ga wani shehu ba. Wannan tanan duk mai hankali, duk mai ilimi, duk mai son gaskiya ya san cewa waɗanda kake faɗi ba su ne suka dace da soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Don waɗanda kake faɗi sun fi kowa san Annabi Muhammadu ba su fifita su dace da Annabi Muhammadu ba, Salatul Fatihi suka fifita. Amma ahli sunna suka ce wannan salatin da ya fito daga baki mai tsarki ya fi kowane salati, ya fi nawa, ya fi naka, ya fi nasu, ya fi naku, ya fi na kowa. Wa athara muwafaqatahu, duk wanda ya so wani abu zai fifita dacewa da wannan abu. Kaga tun daga nan ka ce wai sufaye sun fi kowa san Annabi Muhammadu, to wannan karatu na Alqadi Iyad ya karyata wannan magana. Saboda i'lam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu, ya ce duk wanda ya so wani abu zai fifita wannan abu, kuma zai fifita dacewa da shi wannan abu da yake so. Ma'ana idan wanda kake so ya zaɓi wani abu, to kai ma ka dace da shi gurin zaɓar wannan abu. A misali, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi salatul Ibrahimiyya, ya koyar da sahabbai shi, to masoyinsa Shi ma ya dace da koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan ya dace da soyayyarsa, dan kuma ya zamanto cewa da gaske ne yana son sa. Amma babu yanda Annabi Muhammadu zai koyar da salatul Ibrahimiyya, kai ka zo ka ce ga wani salati ya fi na Annabi Muhammadu, baka fifita ka dace da Annabi Muhammadu ba. Sannan wani ƙazami ya kalle ka ya ce wai ka fi son Annabi Muhammadu sama da kowa. Wannan duk wanda ya faɗi maƙaryaci ne, ƙazami ne, kuma ya karya ƙa'ida ta addini, ya karya ƙa'ida ta ilimi. Saboda Alqadi Iyad ya ce i'lam, ka sani, anna man ahabba shay'an, lallai duk wanda ya so wani abu, atharahu, zai fifita wannan abu da ya so, wa athara muwafaqatahu, kuma zai fifita dacewa da wannan abu da yake so. Shi yasa ahli sunna suka fifita salatul Ibrahimiyya dan su fifita dacewa da Annabi Muhammadu. Amma su sufayen da kake magana suka fifita waɗansu salatai, kaga ba su fifita su dace da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. To kaga ka zo ka ce sun fi kowa san Annabi Muhammadu, wannan da'awa ce ta jahilci, wannan da'awa ce ta wawanci, wannan da'awa ce wacce bata dace da ka'idodi na ilimi ba da ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Alqadi Iyad ya ce wa illa, idan ka game shi yana son abu amma bai fifita abin da yake so ba, bai fifita dacewa da wannan abu da yake so ba, ya ce wa illa, idan ba haka ba, lam yakun sadiqan fi hubbihi, to bai kasance mai gaskiya ba cikin sansa. Kenan idan ka ga mutum ya ce yana son Annabi Muhammadu, bai fifita Annabi Muhammadu ba, bai fifita dacewa da Annabi Muhammadu ba, to ba gaskiya yake ba cikin batun cewa yana son Annabi Muhammadu. Kawai wa kana mudda'iyan, ya kasance mai da'awa ne, a baki ne kawai yake faɗi. Alqadi ya ce fasadiqu fi hubbin nabi, mai gaskiya cikin san Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce man tazharu alamatu zalika alaihi, shine wanda alamar hakan ta bayyana gare shi. Ga alamomin, ga alamomin za a gani, za a auna. Alqadi ya ce wa awwaluha, farkon alamomi da za a gani tattare da kai a ce wannan masoyin Annabi Muhammadu ne, ya ce aliqtida'u bihi, koyi da Annabi Muhammadu. Alama na farko na san Annabi Muhammadu, aliqtida'u bihi, koyi da shi Annabi Muhammadu. Dan Allah yanzu mu ɗau abin da sufaye suke yaudara al'umman musulmai da shi, cewa zikiri ne, ai ba komai ne ɗariƙa ba, ai salati ne da istighfari da hailala. Dan Allah yanzu mu ɗauka mu auna. Alƙadi Iyad ya ce alama na farko na san Annabi Muhammadu aliqtida'u bihi, koyi da shi. Da Allah yanzu zikirin Tijjaniya da zikirin Ƙadiriya dan Allah koyi da Annabi Muhammadu ne? Na san ko maƙiyin Allah ne kai baka isa ka ce koyi ne da Annabi Muhammadu ba. Amma ga ahli sunna sai suka yi littafi suka ambace shi da suna Hisnul Muslim. Zikirai ne ba na kowa ba, ba na kowace ɗariƙa ba, ba kan wani ƙa'ida na wani ƙato ba, a'a ƙa'ida ne na Annabi Muhammadu, ɗariƙa ce ta Annabi Muhammadu. Shi yasa ahli sunna sun fifita Annabi Muhammadu sama da kowa, kuma sun fifita su dace da Annabi Muhammadu kan su dace da kowane shehu. Shi yasa ma ba su da wani zikiri sai na Annabi Muhammadu, ba su da wani lazimi sai na Annabi Muhammadu. Kaga wannan ne ke nuna ma wa'annan su ne masoya Annabi Muhammadu na gaskiya da ƙa'idodi na addini, amma ba da molanka ba, ba da magana ta bakin ƙazami ba, a'a da ayoyi na Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammadu. Kaga mu muka ce kowa bai iya zikiri ba, ai muna da malama, amma duk malaman mu ba mu ɗau zikirai da suke yi mun ce ai gashi su ne suka ba mu komi nasu ba, a'a mu na Annabi Muhammadu kawai muka fifita. To wannan kaɗai ya ishe ka ka gane cewa ba wanda ya kai ahli sunna san Annabi Muhammadu. Amma ɗariƙar Tijjaniya suna da nasu da suka ƙago, suna da sharuɗansu, Suna da ƙa'idodinsu, amma ahli sunna ba su da wani sharaɗi na wani zikiri. Kawai in kana so ka karanta hadisi, me Annabi Muhammad ya karanta ka karanta. Kawai in kana so ka karanta Alƙur'ani, me Allah ya ce ka aikata. Wannan fa shine ahli sunna ɗin. Ba mu da wani zikiri in ba na Annabi Muhammadu ba. Alqadi Iyad kuma ya ce alama na farko na san Annabi Muhammadu aliqtida'u bihi, koyi da Annabi Muhammadu. Gashi har littafi muka yi, kaga zikirai ne, ga azkarun nawm, zikirai na tashi daga bacci. Wannan in ba a wajen ahli sunna ba, ba a inda zaka ga wannan. Mu koma abin da suke yaudara al'umma da shi, cewa ai zikirai na safe. Mu koma mu gani, shin ahli sunna muna da wani zikiri na safe da wani shehu ya tsara mana na wata ɗariƙa in ba na Annabi Muhammadu ba? Wallahi ba mu da wani zikiri da muke yi, wani lazimi da muke yi, wata wazifa, wallahi in ba abin da ya fito daga bakin Annabi Muhammadu ba. Kaga tun daga nan, in dai ba soyayya za ka yi na shaiɗan ba, babu yanda za a yi ka kalli wa'in suka ce wai wa'annan su ne suka fi son Annabi Muhammadu, bayan soyayyar Annabi Muhammadu shine koyi da shi. Gashi azkaru sabahi wal masa, zikirai na safiya da maraice. Wannan cikin littattafan ahli sunna kake samu, ba na Shehu Tijjani ba ne, ba na kowane shehu ba ne, na Annabi Muhammadu ne. Alqadi Iyad kuma ya ce alama na farko na soyayyar Annabi Muhammadu, ya ce aliqtida'u bihi, koyi da shi Annabi Muhammadu. Wannan shine alamar sansa. Amma wa'ancan suka ƙirƙiro wa'ansu zikirai suke yi, amma saboda baka san Allah, saboda maƙiyin Allah ne kai, ka buɗe baki kace waɗanda suka ƙirƙiro wa'ansu abubuwa suka yi wa Annabi Muhammadu kishiya, ba su bar al'umma da na Annabi Muhammadu ba. Saboda ƙin Allah ka kalle su kace su ne suka fi kowa san Annabi Muhammadu. Bayan alamar san Annabi Muhammadu, gashi Alqadi Iyad ya ce alama na farko aliqtida'u bihi, koyi da shi Annabi Muhammadu, wasti'malu sunnatihi, da aiki da sunnar Annabi Muhammadu. Wa'annan karanta wa'annan zikiran aiki ne da sunnar Annabi Muhammadu. Ahli sunna kuma shi suke yi, ba su karɓi na kowace ɗariƙa ba, kuma su ne suka fifita dacewa da Annabi Muhammadu. Amma wa'anda ka faɗi sun fifita dacewa da wa'ansu ba Annabi Muhammadu ba, wanda alama na san Annabi Muhammadu shine aiki da sunnarsa, wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, da bibiyar ayyuka da zantuka na Annabi Muhammadu, wanda ba wanda ya kai ahli sunna bibiyan ayyukan Annabi Muhammadu, wallahi babu, ko kaki Allah zaka faɗi. Ba wanda ya kai ahli sunna bibiyan zantukar Annabi Muhammadu, wallahi ko kaki Allah ka faɗi haka. Dan su ne ko jami'a suka je ba sa cewa za su karanta larabci, wanda waɗanda kake cewa sun fi kowa san Annabi Muhammadu ba abin da suka damu da shi imma waƙoƙin su Imru'ul Qais. Amma ahli sunna abin da suka damu da shi shine karanta hadisan Annabi Muhammadu. Duk wata makaranta da za a buɗe a ce wannan takhassusun wannan ɓangare shine hadisin Annabi Muhammadu, to zaka ga ahli sunna ne suke cika ta. Amma 'yan bid'a ba sa zuwa nan, saboda su ɗin sha'anin zantukan Annabi Muhammadu bai dame su ba, su ɗin sha'anin ayyukan Annabi Muhammadu bai dame su ba, ballantana su bibiya. Kaga ko ka ki Allah zaka ce ahli sunna ne suke da wannan alamar, shine wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, sannan wamtisalu awamirihi, da kuma kamanta umarni na Annabi Muhammadu, wanda ko ka ki Allah zaka ce ahli sunna ne suke wannan. Wajtinabu nawahihi, da kuma nisantar hane-hane na Annabi Muhammadu. Waɗanda kake cewa sun fi kowa san Annabi Muhammadu su ne fa waɗanda suke yawo a titi, maza da mata suna kiɗa, suna gwatso, suna fitar da tsaraici. Amma saboda baka da adalci ka kalli Annabi Muhammadu ka ce waɗannan ne suka fi kowa son sa. Saboda datti da kake da shi a zuciya, Saboda kana so ka karkatar da al'umma gabarin cin mutunci da Alkarmawi wa Annabi Muhammadu, ba a tambaye ka ba ka zo ka faɗi saboda ka karkatar da hankalin mutane su manta da wancan ɓatanci na Alkarmawi. To gashi Alqadi yana alamar san Annabi Muhammadu, nisantar hanin Annabi Muhammadu, wa ta'addubu bi adabihi fi usrihi wa yusrihi wa manshatihi wa makraihi. Bayan ya gama ya ce wa sha'idu hadha qawluhu ta'ala, shaida akan wannan maganar na cewa san Annabi Muhammadu, koyi da shi, bibiyar sunnarsa da aiki da ita da zantukansa. Yace qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka gaya musu in dai kun kasance kuna son Allah to ku bi ni. To da haka aiki da sunnar Annabi Muhammadu shine alamar sansa. Wannan ba cikin littafin Wahabiyawa ba ne, amma saboda kin Allah, saboda kana so ka karkatar da al'umma gabarin cin mutuncin da Alkarmawi yayi wa Annabi Muhammadu, shine sai ka ƙirƙiro wannan magana ka faɗi saboda a tafi baka amsa a manta da wancan ƙazafi da cin mutunci da yarfe da ƙazantar kalma da ta fito daga bakin wancan shi Alkarmawi. Kuma ka ji, na san kana ji ka yi magana akai sai ka fito da wannan. To da aka wallahi ƙarya yake, ƙarya yake. Kuma yanda na faɗi cewa mu Ahlus sunna in ka yabe mu mako, wallahi shi ke nuna ba ma kan daidai. Nura Khalid ya yabi Ahlus sunna, wallahi zan samu shakka game da Ahlus sunna, saboda na san mutum ne wanda yakan iya yaban kiristoci, yakan iya yaban ƴan ƙalaƙato, yakan iya yaban ƴan shi'a masu zagin sahabbai. Ya yabe ni ni Ahlus sunna, wallahi sai na yi shakka, wallahi sai na yi shakka. Shi yasa mu daman ai ba mai tsammanin akwai yabo da za ka yi mana ba ai, wallahi mu ba mu wannan tsammanin ba. Kuma wannan shi ke nuna cewa Ahlus sunna ɗin ba su da alaƙa da mutanen banza. Wannan shi ke nuna Ahlus sunna ba su da alaƙa da ƙazaman mutane. Wa'annan abubuwa da ka fito kana yi jin daɗi ne ga Ahlus sunna. Da haka a gurguje zan sa number waya saboda lokacin sallah ya kusa. Shi yasa abin da nake da shi kenan a nan. Allah subhanahu wata'ala isa mu dace. Shi yasa dama mu ba mu tsammanin cewa za ka yi wani abu wai wanda yabo ne ga Ahlus sunna wai hamma wai ai mu ji daɗi ba.
Akwai maganganu da yawa A kansa cewa ai ɗariƙa matsala ce, 'yan ɗariƙa 'yan wuta ne, wai sai ya ce wai maulidi shine ɗariƙa. Ba su da alaƙa ma ai. Kusancin su ɗaya ne kawai. Sufaye, 'yan ɗariƙa sufaye su suka fi, to abun ba daɗi a faɗa a kunnen ka, amma dole a faɗa haka. Su suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan shine a gurguje. Sannan kuma wato yana daga cikin irin abubuwan da irin wannan bawan Allah yake da shi, akwai rashin fahimta ma na zantukan malama ma da yake so ma ya danganta kansa zuwa gare su. Yanzu dan Allah, wane ne wanda zai ce ai ya san malama irin su Ibn al-Qayyim, irin su Ibn Taymiyyah sun yi magana akan sufaye wai yasa ƴan Tijjaniya a ciki? Dan Allah in ba jahili ba waye zai wannan? Dan Allah wallahi duk wanda yake yana da fahimta kuma ba jahili ba malami, ba yanda za a yi ya sa ƴan ɗariƙar Tijjaniya a cikin sufayen da Ibn al-Qayyim ya yi magana a kansu, ko ya ce su ɗin ahli sunna ne, ko kuma Ibn Taymiyyah. In dai ba jahili ba wallahi ba mai iya yin irin wannan. Saboda duk mai ilimi, duk wanda ya bibiyi zantukan su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai san cewa Ibn Taymiyyah ya faɗi, ya ce fa inna Ibn Arabi wa amsalahu wa in idda'u annahum min as-sufiyyati fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifati laysu min sufiyyati ahli al-ilm fadlan an ay yakunu min mashayikh ahli al-kitabi was sunnah. Yace irin su Ibn Arabi Da shi Ibn Arabin ya ce suna daga cikin mulhidai a cikin sufayen, wanda duk wanda ya san Tijjaniya yake karanta littattafan Tijjaniya zai san cewa Ibn Arabi
Ba yanda za ka yi, haka za ka haƙura kawai.
Shine ash-Shaykhul Akbar, shine al-Kibritul Ahmar. Zai san cewa Shehu Tijjani duk cikin sufayen nan ba wanda yake bi irin su Ibn Arabi. Duk wanda yake ba jahili ba, amma wanda yake jahili wanda ya shiga bai fahimta ba irin ku kenan, su ne suke cakuɗa abubuwa, ba su karanci abun ba, ba su fahimce shi ba, ko sun karanta ba su gane ba, ko son zuciyarsu ya hana su faɗar gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Amma tabbas ƴan uwa kan mu manta, mu koma zuwa ga maganan mai raƙumi, wanda wannan mutumin ƙazami ya kawo wannan maganan ne don ya karkatar da hankalin al'umma bisa cin mutunci da zagi da Alkarmawi yewa Annabi Muhammadu. Shine sai ya kawo wannan magana don ya karkatar da hankalinmu. Bai yi magana a kai ba, bai nuna damuwarsa ba, bai nuna ɓacin ransa ba saboda datti, amma sai ya kawo wata magana don ya karkatar da mutu. Ƴan uwa mu koma wannan, mun haska shi ne don ku gane. Bayan kun gane kuma sai mu koma zuwa wannan ƙadiyar. Ga wani ɗan uwa nan yana kira, ina ganin a gurguje zan ɗauko las ko guda biyu ne sai mu tashi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Ga wani ɗan uwa yana kira a gurguje saboda na ga lokacin sallah ya kusa. Zan ɗan ɗau kolas da Allah ‘yan kaɗan. Wannan shine tsokacin da zan yi a nan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam Sheikh, on lafiya.
Na'am, alhamdulillah, ya gida, da wa muke magana?
Rabi ne wa Sheikh.
Yawa to. Yawa Malam Rabi, muna jin ka. Amma zan yi alwala.
Na'am malam.
Ko kuma yanda za a yi da ka bari na ɗau mutane. Ka gane?
Okay to.
Wanda idan na tafi sallah sai in kiranka, saboda in mun idar da sallah kaga sai mu dawo. Ka fahimta?
Okay to shi.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Da Sheikh Musa Agwe ke magana daga Lagos.
Yawa.
Ya gida, aiki, ya kwana biyu malam, ya isa.
Alhamdulillah Malam Musa, muna jin ka.
To malam, kamar da kace a gurguje, ina roƙon malamai da ɗalibai suna da suke magana akan matsalolin Alkarmawi da malamai yan uwansa da wanda suka yi kalamai marasa kyau, da don Allah ku kar wannan abu ya ɗauki hankalinku da ku koma ku ci gaba da yadda ake ciki bayan wannan radi da kuka yi na yau da kai da shauran malamai kamar yadda na ce. Sannan kuma malam, gaskiya shi wannan dattijan dan Abuja, wallahi na gaji da abubuwan da yake malam. Tun da ya fito yi wannan maganan kawai sai na sare da shi gaba ɗaya. Wallahi dan wannan maganan kwata-kwata ba ta a hanya, sam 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 ba ta a hanya. Kamar yadda ka ce ko malam Adam na ji ce, wallahi ya bata ma halin sunna rai sosai, ya bata mana rai sosai gaske. Dan in ma zai yi wannan maganan ba a wannan lokaci ya kamata ya wannan maganan ba. Da haka ina jan hankalin ku malam da ɗalibai da malamai, gaskiya a koma wancan maganan kamar yadda kai magana. A gama wannan raddin kyau shi ma yau a ci duk kun gama malam, kawai gobe a ci gaba daga inda aka tsaya, dan muna ji mun kasa mun tsare akan magana alkarwayin nan malam. Ubangiji Allah shi taimaka, Allah shi ba ku sa'a.
Amin amin. Allah ya saka da alkhairi. Ai kamar yanda nan muka yi, wato kun ga yanda ai ta bayyana, su ne aka same su da ƙazaman kalmomi wanda ko jahili ka san ɓatanci aka yi wa Annabi Muhammadu, ko jahili ka san da haka. To tsaya, yaya za a iya karkatar da hankalin al'umma sai ya faɗi wannan maganar? Kaga ai bai yi magana ba. Bai yi magana ba, wanda inda ahli sunna ne wannan magana, wallahi da tuni yayi magana wallahi. Kai wa'ansu zantukan ma wanda kai kana ji sharri ne, ƙage ne, sai da wannan mai dattin wannan ƙazamin ya goyi bayan wannan abu, sai da kuma ya ƙara kambamawa, ya ƙara faɗaɗawa. Amma kaga saboda tsantsatsagwaran son zuciya da ƙin Allah, sai gashi an ce in aka ga raƙumi annabi aka gani, yayi shiru. Wai sai ma yake cewa wa'annan wa'anda suke cewa in an ga raƙumi annabi aka gani sun fi kowa san annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa nace wallahi baka yi wa annabi adalci ba. Haka kuma baka yi wa musulunci adalci ba. Wallahi baka yi wa addinin musulunci adalci ba, baka yi wa musulmi adalci ba wallahi. Wa'annan masu cewa in an ga raƙumi annabi aka gani, masu cewa annabi shine wa iyazu billahi hankaka. Wa'annan kace su ne suka fi kowa san annabi. Allah ya kyauta. Shi yasa ga wani nan, assalamu alaikum Malam Ahmad, da Allah zan yi alwala, kai magana zan yi alwala. Yawa da haka zaka ji shiru, zan yi alwala.
To ba damuwa, Allah ya saka da alkhairi. Dan yi jan hankali zuwa ga ƴan uwa. Sunana Ahmad Muhammad Aji. Ahlus sunna a baya an yaudare mu, an nuna mana ba ma karatu. Amma yanzu ƙarya ne, ya bayyana cewar waɗanda ba sa karatu ƴan ɗariƙa ne ma ba sa karatu, ba su san ma ɗariƙar tasu ba. Ɗan ɗariƙa zai zo ba zai iya karanta littafin da shehunsa ya bar masa ba, sai dai a karanta masa a biya masa, kuma amma ya zo ya ce zai yi musu. To alhamdulillah mu yanzu gari ya waye, kowa ya waye. Yanzu wannan ƙarerayin da shehunai suke yi irin na da babu wannan. Yanzu kowa yana karatu, ana kuma ganewa. Jawahirul ma'ani akwai ƙarerayi a ciki da shehu ya yi, su kansu ba su san da ƙarerayin wannan ba. Malam Alkanawi, ku ne da ƙoƙarinku da ijtihadinku kuke ɗaukowa kuke karantawa, su ma suke ji, don wasu maganganun su ma ba su sani ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Yawwa, amma yanzu batun wai a ce wai ba a karatu ko ba a ganewa ƙarya ne, an wuce wannan layin yanzu, an wuce wannan level ɗin. Alkarmawi ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da raƙumi, su fito su kare. Sannan shi wancan mai toliya a kaɗin ya zo ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da hankaka. Su ne maƙiya Annabi, su ne ba sa ƙaunar Annabi, su suke zagin Annabi. Ahlus sunna ba sa zagin Annabi kuma ba su da aƙidar zagin Annabi. Wannan shine sako na taƙaice. Na gode, Allah saka da alkhairi Alkanawi.
Na'am, to ƴan uwa kamar yadda kuke gani haka za mu wannan. Zan je in sallah, amma akwai ƴan uwa waɗanda ya kamata mu bar musu fagen. Eh, akwai ƴan uwa waɗanda ya kamata mu bar musu fagen, insha Allahu za su ɗan yi ta'aliƙi kafin sannan na dawo sai in ƙara bawa jama'a dama. Assalamu alaikum. Na'am.
Ya san da ƙoƙari aka kallahu.
Na'am, ya gida ya wajen?
Wallahi mun gora Allah wala.
Na'am.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin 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 amin. Jazakumullahu khairan.
Wato wannan mutum wallahi abin da nake ji mana tsoro shine kada ya mutu wallahi bai da imani. Yana abu da ganganci, yana ɗaukar addini a matsayin wani kayan izgilanci. Wani irin kamar abin da za ka yi shi irin lahiyar nan da baka ma damu ba, irin kawai ayi dariya. Baka ɗauke shi da wani akiba ba. A garwa gallahu. Man ahara Allah la in atana min fadlihi la nasaddaqanna wa lakunanna min as-salihin. Yace falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum muridun. Sai Allah ya ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu ma akhlafu Allah ma wa'adu wa ma kanu yaklifuna. Wato mala Allah na iya dasa wa mutum wannan shine kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubuna. Zuciyarsa sai ta zo ta yi tsaba kamar yadda hadisin ba yake sallallahu alaihi wasallam yake cewa turadul fitanu ala al-qulubi kal asir udan udan.
Wa ayyuma kalbin ushribaha nukirat fihi nukratan sauda, wa ayyuma kalbin ankaraha nukirat fihi nukratan sauda. Hatta isra inda yake cewa hatta isra ala kalbaini, sai yake cewa wal qadru mirbadun la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkar illa ma ushira min hawa. Wallahi ya ji tsoron Allah, kar Allah ya shafe zuciyarsa, ko yana son da tuba, wallahi tallahi tuba ta gagare shi, wallahi ya mutu ya je tare da hisabin sa. Billahi azim, wannan hanyar da ya ɗauka wallahi hanya ne wa'anda.
Assalamu alaikum ya Malam Abbas.
Na malam.
Na san kai a nan Najeriya kai kake, kuma na ga kana kan hanya. Za mu ɗan ɗau wannan sai mu bashi dama sai ya ci gaba da bayani, ya riƙe mana wajen, saboda ni zan je in yi sallah. Eh, tsaya in yi kiran Rabiu, shi yake Faransa. Eh, Rabiu shi yake Faransa. Za ne kiransa sai ya riƙe mana wajen kafin in je in yi sallah na dawo mu ɗora. Akwai masu kira da yawa. Malam Rabiu, ka ɗaga, in ba ka ba zan katse karatun. Eh, Malam Rabiu, ka ɗaga, in ba ka ɗaga ba fa zan katse karatun nan. Eh, an tada sallah. To Malam Raba, ka ɗauka ba fa. Ma dawo idan an yi sallah kawai ma.